Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya, kuma muna yi ma musulman duniya barka da shigowa watan Ramadan. Da farko ga muhimman kanin labaran namu na yau. An ga watan azumin Ramadan na 2022 a Najeriya. Nasir El Rufa'i ya ce 'yan bindiga na iya tada Najeriya baki ɗaya idan ba a yi maganinsu ba. Kwamishinoni bakwai da shugaban fadar ma'aikatan gwamnan Delta sun ajiye aikinsu. A labarin ƙetare kuwa, rundunar sojin Mali ta ce ta kashe 'yan bindiga 203. Sai kuma a fagen wasanni inda Arsenal take zawarcin Rashford. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Kwamitin duban wata a Najeriya ya sanar da cewa an ga watan azumin Ramadan na shekarar nan ta 2022 a wasu sassan ƙasar nan. Hakan na nufin a ranar Asabar 2 ga watan Afrilun shekarar 2022 an tashi da azumin a matsayin 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 bayan hijira. Sanarwar ta zo ne bayan da ƙasar Saudiya ta sanar da nata ganin watan tun da yammacin 1 ga watan Afrilun, wato sa'o'i kaɗan kafin ganin na Najeriya. Kwamitin ganin watan, wadda ya wallafa hakan a shafinsa na Twitter, ya ce an gan shi ne a garuruwan Bauchi, Gombe, Azare, Misau, Numan, Legas, Kaduna, Abuja, Bajoga, na faɗa birnin Maiduguri da kuma wasu yankuna na wato da dama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya al'ummar musulmin Najeriya murnar ganin watan Ramadan bayan sanarwar mai alfarma sarkin musulmi. A saƙon da wato taya murna, Shugaba Buhari ya yi kira ga musulmi su yi amfani da wannan dama wajen ciyar da talakawa marasa da marasa galihu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu ne ya bayyana hakan a jawabin da ya fitar da yammacin Juma'a 1 ga watan Afrilu na shekarar 2022. Shugaba Buhari ya ce lokacin azumi wata dama ce da ke nuna wa masu hannu da shuni irin yunwa da talaka ke fama da shi a kulle yaumin. Shugaba Buhari ya shawarci musulmai su daina asarar abinci da almubazzaranci yayin da wasu ke fama da yunwa da kunci. Ya yi kira ga musulmai su riƙa tunawa da maƙwabtansu talakawa da marasa ƙarfi. To har yanzu dai game da batun watan na Ramadan, sarkin musulmi a Najeriya Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga dukkanin malamai da limamai su mutunta dokoki da tsarin addinin musulunci wajen gudanar da wa'azi na darussan addini cikin watan Ramadan. Cikin sanarwar da ya fitar ɗauke da sa hannun wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu, ta umarci malamai su riƙa lura da tsaro da dokokin korona a lokacin gudanar da tafsiri da wa'azi. Sarkin ya kuma yi kira ga al'ummar musulmi su mayar da hankali wajen yi wa ƙasa addu'o'i don samun zaman lafiya da aminci cikin kwanciyar hankali da tsaro. To a wani ɓangaren kuwa, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya ce 'yan Boko Haram su ne suka tsara tare da aiwatar da hari kan jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna a jiharsa. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Juma'a lokacin da yake yi wa manema labarai bayani kan sakamakon ganawarsu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar Aso Villa. El Rufa'i ya ce harin ya yi sanadin mutuwar akalla fasinjoji 8 da raunata wasu mutane 40 da kuma garkuwa da wasu da ba a san adadinsu ba. Ya kuma shaida cewa an samu tattaunawa tsakanin iyalai da waɗanda aka yi garkuwa da su, sai dai har yanzu 'yan bindigar ba su tambayi kuɗi ba illa daga wajen mutum guda. Amma gwamnan ya ce yana zargin watakil daga wajen gwamnati za su nemi diya ba ɗaiɗaikun mutane ba ko iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su. Jirgin yaƙin saman sojin Najeriya ya kashe wasu 'yan ta'adda 34 a ƙauyen Mangwaro da ke kan iyaka tsakanin jihohin Kaduna da Neja. Majiyar rundunar soji ta ce rundunar sojin ta Operation Thunder Strike ta samu rahoton sirri da ke cewa an ga kimanin 'yan ta'adda 70 akan babura 40 Da kuma wasu da ke tafiya a ƙafa sun nufi hanyar Akilibu Sarkin Fawa kusa da ƙauyen Mangwaro. Ya ce yayin da jirgin ya nufo wurin, an ga 'yan ta'addan da dama suna guje-guje domin tsira da rayuwarsu, suna barin baburansu da fakewa a cikin dazukan. Jirgin sojin ya yi ta ruwan bama-bamai akan 'yan ta'addan, wadda hakan ya yi sanadiyar mutuwar da dama daga cikinsu da kuma jikkata wasu. Wata majiya daga makusanta ƙauyen Mangwaro ta bayyana cewa an ga babura 17 da gawarwaki 34 da kuma bindigun 'yan ta'adda guda 14. Sai dai majiyar ba ta tabbatar da ko 'yan ta'addan da aka kashe su ne ke da alhakin kai hari kwanan nan akan jirgin wato titin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna ba. Aƙalla kwamishinoni bakwai ne, ciki har da shugaban fadar ma'aikatan gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa, suka yi murabus daga gwamnatin jihar. Baya ga shugaban fadar ma'aikatan Festus Agas, wadda ya ƙaryata rahoton. Sauran da suka yi murabus ɗin sun haɗa da Basil Ganangaga, Evelyn Eboro, Julius Ebededi, Jonathan Ikodiho, Christian Onoga, Ovie Igoro da Chika Osai. An gano cewa yin murabus ɗin nasu dai ba zai rasa nasaba da sashin wato sashi na 84 na dokar zaɓe ta 2022 ba. Dokar dai ta buƙaci duk wani da ke da niyyar yin takarar zaɓe ko zama delegate a 2023 ya ajiye muƙaminsa. Amma Agas a ranar Juma'a ya ce bai riga ya ajiye aikinsa ba tukuna. A makon da ya gabata dai Okowa ya ba da umarnin cewa duk wani ɗan fadarsa da ke da niyyar yin takara ya ajiye muƙaminsa. An rawaito cewa ana sirranta murabus ɗin Agas ne duba da cewa an hange shi yana zuwa ofis daga ranar Litinin zuwa Juma'a. Sai dai majiyoyi masu inganci daga gwamnatin Okowa yayin tabbatar da batun murabus ɗin nashi sun ce Agas ya fara kwashe muhimman kayansa daga ofishinsa. An daɗe dai ana jita-jitar cewa Agas ya samu amincewar gwamna Okowa na shiga takarar gwamna a zaɓen shekarar 2023. To a labarin ƙetare kuwa, rundunar sojin Mali ta ce ta kashe masu tayar da ƙayar baya kusan 300 wato 203 a wani sumame da sojojinta suka kai a ƙasar wato a ƙasar da yankin Sahel. A cewar rundunar, sojojin nata sun kuma kama mutane 51 sannan sun ƙwace makamai da dama a yankin Mora. Tun a shekarar 2012 ne dai Mali ke fuskantar hare-hare masu ikirarin jihadi inda aka kashe dubban sojoji da kuma fararen hula. A wani labarin ƙetaren kuwa, jimillar 'yan Ukraine 200,437 ne suka tsallaka cikin maƙociyarsu Poland tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da yaƙi a ƙasar, a cewar jami'an tsaro na iyakar Poland da wato a ranar Asabar. Sai dai adadin masu tsallakawar ya ragu matuƙa yayin da aka samu adadi mafi ƙaranci a ranar Juma'a tun bayan fara yaƙin a ranar 24 ga watan Fabrairu. A gefe guda kuma, adadi mai yawa na mutane na komawa cikin Ukraine, inda mutane 421,000 ne suka koma kan iyakar Poland, in ji hukumar. A ranar Juma'a kaɗai mutum 15,000 ne suka tsallaka zuwa Ukraine daga Poland. Jimillar mutum fiye da miliyan 10 ne suka tsere wa yaƙin a Ukraine, a cewar kwamishinan 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya. An yi hasashen cewa baya ga miliyan 4 da suka shiga sauran maƙotan ƙasashe, akwai miliyan 6.5 da ke gudun hijira a cikin Ukraine ɗin. To a fagen wasanni kuwa, rahotanni daga Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son maye gurbin tsohon tauraron ta Aubameyang da fitaccen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Marcus Rashford. Jaridu da ke shirin wato da ke Ingila sun rawaito cewa Arsenal na shirin tunkarar ɗan wasan na Manchester United Marcus Rashford domin ganin yiwuwar ƙulla yarjejeniya da shi, kuma ana ganin watakila United ɗin za ta iya amincewa da rabuwa da ɗan wasan. Yunƙurin na Arsenal na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen cewa akwai ƙarin 'yan wasan gaba na da ƙungiyar ka iya rasawa a ƙarshen kakar wasa ta bana, wadda waɗanda suka haɗa da Alexandre Lacazette da kuma Eddie Nketiah. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi ma masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV.
Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Kabir Albashir da ya sarrafa na'ura da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu, ni Suleiman Hassan da na fassara na kuma karanto muku labaran nake ƙara yi wa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya barka da shiga watan Ramadan.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.